أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ونبيه ورسوله سيدنا مولانا محمد الفاتح الحاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين حق قدر بلاد العظيم. Yan uwa, ina za a tashi a cikin salamu alaikum, ina za a tashi ba?
باب ما يقول إذا استيقظ في الليل وأراد النوم بعده.
To nan za a tashi. To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai Bismillahir rahmanir rahim.
باب ما يقول إذا استيقظ في الليل
Babin abin da zai faɗa idan ya farka da daddare ya zamo yana nufin cewa zai koma bacci, ya yi nufin cewa zai koma bacci bayan wannan farkawar da ya
وأراد النوم بعده. اعلم أن المستيقظ بالليل
ka sani cewa annal mustaiqiza, cewa wanda ya farka billaili da daddare iri biyu ne.
على ضربين.
Wanda ya farka da dare to a iya kasawa gida biyu.
أحدهما من لا ينام بعده،
Na farko, wanda ba shi da niyyar komawa bacci bayan wannan tashin da ya kawai abin da ya sa a gaba ibada zai ci gaba da yi ko wani abu nasa.
وقد قدمنا في أول الكتاب أذكاره.
Hakika mun gabatar da irin zikirai ambatan Allah da ake buƙatar shi wannan yayi a farkon wannan littafin.
والثاني من يريد النوم بعده،
Na biyu, wanda ya tashi da daddare amma nufinsa zai sake komawa bacci, in ya so sai daga baya ya tashi ko sai wajen asuba ya tashi.
فهذا
To wannan wanda ya farka da daddare amma yana nufin zai koma ya ci gaba da baccin, an so a haƙƙinsa ya ta ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala
يستحب له أن يذكر الله تعالى إلى أن يغلبه النوم.
har izuwa bacci ya sake ɗauke shi, har izuwa bacci ya ɗauke shi.
وجاء فيه أذكار كثيرة.
A zikirai masu yawa sun zo a cikin irin wannan, wanda ya tashi ɗin da daddare amma nufinsa ya koma ya ci gaba da bacci.
ومن ذلك ما تقدم في الضرب الأول.
Yana daga wannan abin da ya gabata gare mu a nau'i na farko, shine wanda in ya farka shi ya farka kenan, ba niyyarsa sai koma ya ci gaba da bacci ba.
ومن ذلك
Yana daga wannan abin da aka ruwaito a nan, abin da muka ruwaito a Sahih Buhari
ما رويناه في صحيح البخاري عن عبادة بن الصامت
daga Ubada tabni Samiti,
رضي الله عنه
Allah ya ƙara yadda a gare shi, wato wanda shi daga cikin mutan Madina ne, yana cikin Banul Hazraj.
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
قال: من تعار من الليل
wanda ya farka da daddare
فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
ya ce la ilaha illallahu la wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، والحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Yace alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbaru wa la hawla wa la quwwata illa billahi.
ثم قال:
Sannan kuma bayan ya faɗi wannan zikirin sai kuma ya ce Allahumma gafirli, Allah ina roƙonka ka gafarta min.
اللهم اغفر لي، أو دعا
Ko kuma ya addu'a, za a amsa masa addu'a da ya kowanne neman gafarar da ya yi za a gafarta masa.
استجيب له. فإن توبأ
In ya miƙe ya tashi ya yi alwala ya yi sallah, to wannan sallar da ya za a karɓe ta, sai zama an karɓe ta.
قبلت صلاته. هكذا ربطته في أصل سمائنا
Haka za a raba da nahu, haka muka rubuta shi asalin jinmu almuhaƙaƙi wanda yake abin tabbatarwa.
في أصل سمائنا
A cikin asalin jinmu almuhaƙaƙi wanda muka tsaya muka tabbatar da shi muka gyara shi ga malamanmu.
وفي النسك
Mu'tamadati, haka nan ma a cikin nusohin da za a iya dogara da su daga Sahihul Buhari.
من البخاري. وسقط قوله ولا إله إلا الله
Ƙaulu la ilaha illallahu qabla wallahu akbar, kafin wallahu akbar ya faɗi ya saraya
في كثير من النسك،
a cikin da yawa daga nusohin Buhari. Da yawa daga nusohin Buhari ba su kawo wannan ba.
ولم يذكره الحميدي أيضا في الجمع بين الصحيحين.
Humaidi ma bai faɗe shi ba baina sai a cikin littafin da ya a cikin tara tsakanin hadisan da Buhari ya ruwaito da kuma wanda Muslim ya ruwaito.
ثبت هذا اللفظ
Wannan lafazin ya tabbata a ruwayar Tirmizi. Tirmizi shi ya kawo a tasa ruwayar da wani ma Tirmizi.
وسقط في رواية
A ruwayar Abi Dawud ga wannan hadisin ƙauluhu, faɗinsa ya saraya, wato wannan ma ya fi sada a ruwayar Abi Dawud. Wa ƙauluhu da ya ce igifirli, Allah kai gafara gare ni, ko koye addu'a, ko kwanto ne daga Walid ibn Muslim,
أو دعا هو شك أحد الرواة،
ɗaya daga cikin wanda suka zo a isnadin wannan hadisin.
وهو شيخ البخاري.
Wa huwa shehu shuyuhil Buhari, shine malamin malaman Buhari, wa Abi Dawud da Abu Dawuda, wa Tirmizi da Tirmizi da waninsu A wannan hadisin Buhari ya karɓi hadisin ne daga almajirin Walid ibn Muslim.
وغيره في هذا الحديث.
Haka nan ma Abu Dawud ya karɓi hadisin ne daga almajirin Walid ibn Muslim. Haka nan Tirmizi ma ya karɓi hadisin daga almajirin Walid ibn Muslim.
وقوله
Faɗin manzala sallallahu alaihi wasallama ta'arra
هو بتشديد الراء.
A ma'anar da shaddar ra, ta'arra, ma'anarsa istaiqaza, ya farka.
ومعناه وروينا في سنن أبي
Mun ruwaito a cikin Sunan Abi Dawud da isnadi lam yura ifu, da Abu Dawud bai ce yana da rauni ba.
بإسناد لم يبعث عن عائشة
Daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya farka da daddare yakan ce: la ilaha illa anta subhanaka allahumma astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmataka, allahumma zidni ilma wa la tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahma innaka antal wahhab.
أن رسول كان قال
Cewa manzo Allah in ya farka da daddare wannan addu'ar yake: la ilaha illa anta subhanaka allahumma astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmataka, allahumma zidni ilma wa la tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ba wanda ya cancanta abauta masa in ba kai ba, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, ka tsarkaka daga duk wani aibi. Allah, ina neman ka gafarta min laifuffuka na, ina roƙonka ka bani rahamarka. Allah, ina roƙonka ka ƙare ni a sani, ka ƙare ni a ilimi. Allah, ina roƙonka ka kabatar da zuciyata bayan ka shirye ni. Allah, ka bani rahama daga wajenka. Ubangiji, kai ne mai yawan baiwa.
وروينا في كتاب ابن
Sunni, mun ruwaito a littafin Ibn Sunni daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, tana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya farka da daddare yakan ce: la ilaha illallah al-wahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul Ghaffar.
عن عائشة كان تعار من الليل قال
Ba wanda ya cancanci a bauta masa in ba Allah ba, makaɗaici marinjayi, wanda shi ke tafi da komai a sammai, shi ke tafi da komai a ƙasai, shi ke tafi da komai a tsakanin sama da ƙasa, mabuwayi mai yawan gafara.
وروينا في
Mun ruwaito dai a littafin Ibn Sunni da isnadi amma rarrauna daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa shi ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
أبي أنه سمع إذا رد الله عز وجل إلى العبد المسلم نفسه
idan Allah ya dawo bawa musulmi, ya dawo masa da ransa da daddare, ya tasbihi ga Allah, ya ce subhanallahi, ya nemi gafarar Allah, ya ce astaghfirullah, ya roƙi Allah, Allah zai karɓa daga gare shi duka ukun, da tasbihin da da istighfarin da da addu'ar da ya.
فسبحه واستغفره ودعاه تقبل منه. وروينا في كتاب الترمذي
Mun ruwaito a littafin Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Sunni da isnadi kyakkyawa daga Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
وابن وابن بإسناد عن أبي قال قال رسول الله إذا قام أحدكم عن فراشه
idan ɗayanku ya tashi daga shimfiɗarsa daga daddare sannan ya dawo ga shimfiɗar, to yana da kyau ya kakkaɓe shimfiɗar
ثم عاد إليه فلينفض بسنفة
izarihi, da gefen mayafinsa, ya sa gefen mayafinsa ya kakkaɓe, salasa marratin, ya haka har sau uku.
فإنه لا يدري
Ma halafahu alidan bai san abin da ya zo ya kwanta a kan shimfiɗar ba bayan shi ya tashi.
فإذا اضطجع فليقل اللهم
Idan ya kwanta kuma ya ce waratu jambi, Ubangiji, na ajiye haƙarƙari na da sunanka, da sunanka ne kuma zan ɗaga haƙarƙarin nawa.
إن أمسكت نفسي
Allah, in ka riƙe raina, wannan baccin ya zama a cikinsa ka karɓi raina, to Allah ka ji ran nawa.
وإن رددت
In kuma ka dawo min da ran nawa ya zama na samu tashi, wannan baccin ba shine bacci na na ƙarshe ba, Ina roƙonka ka kiyaye ran nawa da abin da kake kiyaye bayan ka managarta da shi.
قال الترمذي.
Tirmizi ya ce hadisun hasanun, wannan hadisi ne kyakkyawa.
قال أهل اللغة.
Malaman lugha suka ce sani fatul izari, sani fatul izari ana faɗarsa da kasirar nuni.
جانبه.
Ɓangaren mayafin wanda ba geza a jikinsa.
الذي لا هدب فيه. وقيل جانبه.
A wasu suka ce a'a, sani fatul izari duk gefe na mayafi. Ayyu janibin kana, kowane gefe, ko inda yake da gezar ko inda ba gezar.
وروينا.
Mun ruwaito a Muwaɗɗa ta Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu A cikin babin addu'a
في باب الدعاء. آخر كتاب.
ƙarshen littafin sallah daga Imam Malik cewa labari ya isa masa daga Abid Darda'i A Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عن مالك. أنه بلغه. رضي الله عنه. أنه كان يقوم من جوف الليل.
Cewa yakan tashi, Abu Darda'i sahabu manzon Allah babba, yakan tashi tsakiyar dare Ya ce na matul uyun wa garatin nujum wa anta hayyun qayyum.
فيقول.
A idanu sun yi bacci, taurari sun ɓuya, Ubangiji kai rayayye ne mai tsayawa da dukkan lamari na halitta.
قلت.
Na ce Ma'anar garat garabat ta ɓuya, ta faɗi.
معنى غارت. باب ما يقول.
Babin abin da ake buƙata mutum ya faɗa iza qalika fi firashi, idan ya kasa bacci a shimfiɗarsa, falam nan ya zamo bacci ya ƙi zo masa, abin da yakan faru sau da yawa musamman a wannan zamani saboda rigingimin zamanin sun yawa, zuciya an ta tana wani abu da ke gabanta shikenan bacci ma sai ya ƙi zuwa ko. To irin addu'o'in da ya dace a yi in haka ta afko. Rawaina, mun ruwaito a littafin Ibn Sunni daga Zaid ibn Sabitin radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ƙala yace:
عن زيد. قال. شكوت إلى رسول الله.
Na kai ƙara ga manzo sallallahu alaihi wasallam a raƙar rashin bacci da ya same ni.
فقال.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ka dinga cewa Allahumma garatin nujum wa hadatul uyun wa anta hayyun qayyum la ta'khudhuka sinatun wala nawmun ya hayyu ya qayyum ahadi layli wa anim aini. A garatin nujum, taurari sun haɗi, wa hadatul uyun, idanu sun yi bacci, wa anta hayyun qayyum, Ubangiji kai rayiye ne wanda kake tsaye da dukkan lamurra na halitta, la ta hauzuka sinatun wala nawm, ba kai ba gengedi, ba kai ba bacci, bacci baya zuwa kusa da kai, gengedi bai zuwa kusa da kai, ya hayyu ya qayyum, ya Ubangiji wanda yake raye wanda yake tsaye da dukkan lamurra, a hadi laili, ka sa in samu nutsuwa a daren nan nawa, wa anim aini, ka hore bacci ga idanuna.
فقلت.
Yace sai na faɗi wannan addu'ar kuwa.
أذهب الله عز وجل عني ما كنت.
Sai Allah ya tafi da abin da nake fama da shi daga gare ni. Kasa baccin nan sai ya zamo ya kau daga gare ni, ya zamo ina iya yin bacci.
وروينا في محمد بن
Mun ruwaito dai a wannan littafin, shi littafin Ibn Sunni, ya karɓo daga Muhammad ibn Ibn Habbana.
بفتح
Ana faɗar Habbana da fatar ha'i, ba Hibban ba, Habban.
والباء الموحد.
Wabil ba'il muwahhada, da ba mai ɗigo ɗaya, ba Hayyanu ba, Habbanu ne.
أن خالد
Cewa Halid ibn al-Walidi Allah ya ƙara yadda a gare shi
رضي الله أصابه أرق.
Rashin bacci ya same shi, ya zama sai ya kwanta amma bacci ya ƙi zuwa.
فشكا ذلك إلى النبي.
Sai ya kawo ƙarar haka ɗin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فأمره.
Manzo Allah ya umarce shi cewa ya ringa neman tsari yayin da zai kwanta bacci da kalmomin Allah wanda suke cikakku, cewa Allah ya kare shi daga fushinsa, Allah ya kare shi daga sharrin bayi, Allah ya kare shi daga waswasin shaidanu, Allah ya kare shi daga a ce shaidanu su je inda yake.
كلمات من غضبه ومن شر ومن همزات وأن
Cewa wato in zai bacci ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min garabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahrurun.
هذا حديث.
Wannan hadisi ne mursali, ba a faɗi wanda ya ruwaito shi ba daga sahabbai.
محمد بن
Muhammad ibn Yahaya tabi'iyun, tabi'i ne,
قال آل
ba sahabi bane. Malaman lugha suka ce Araku, abinda ake kira araku da alhamza da ra da kafi, shine kasa bacci.
الأرق. وروينا
Mun ruwaito a littafin Tirmidhi Da isnadi rarrauna.
بإسناد. وضعفه.
Tirmidhi ma ya ce isnadin nan na hadisi nan rarrauna ne.
بريدة رضي الله
An karɓo daga Buraida, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce
شكا خالد بن الوليد
Khalid bin Walid ya kai ƙara, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya kai ƙara ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فقال
Ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ba na iya bacci da daddare saboda kasa baccin.
أنام الليل
In daren ya yi sai in ji gaba ɗaya bacci ya banni.
فقال النبي
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, idan ka taro zuwa shimfiɗarka, ka ce, ya Ubangiji, ya wanda shi ke tafi da komai a cikin sammai bakwai da abin da samman nan bakwai ta yi wa inuwa,
إذا أويت إلى فراشك فقل اللهم وما أذل ورب الأرض
ya Ubangijin ƙasai da abin da ƙasan ta ɗauka, wanda yake shi ne Ubangijin shaiɗanu, duk wani shaiɗani bawa ne na Allah, da abin da shaiɗanun ka ɓatarwa.
وما ورب الشياطين كل جار
Ka zamo mai tserarwa gare ni daga sharrin halittarka gaba ɗayansu, gaba ɗaya.
كلهم جميعا أن يفرد علي
An ya furuɗa alayya ahadu minhu, kada wani a cikinsu ya gaggawa gare ni,
أو أن يبجي
aw an yabgiya alayya, ko ya zalunce ni. Azza jaruka, wanda ya yi makotaka da kai ya buwaya, yabanka ya ɗaukaka, ba wanda ya cancanci a bauta masa in ba kai ba, ba wanda yake ya cancanci a ce Ubangiji ne sai kai.
وجل ثناء ولا إله ولا إله إلا أنت. باب ما يقول إذا كان يفرغ
Ya fi fi manami, babin addu'ar da ko addu'o'in da ya dace ya ringa yi idan yana firgita a saboda mafarke-mafarke, ya zama yana mafarke-mafarke da suke tsorata shi.
وروينا في سنن أبي
Mun ruwaito a Sunan Abi Dawud da Tirmizi da Ibn Sunni da waninta
وابن السني عن عمرو بن عن أبي
daga Amr ibn Shu'aibin daga mahaifinsa daga kakansa shine Abdullahi ibn Amr ibn al-As, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koya wa sahabbai idan sun firgita, yana koya musu wasu kalmomi.
كان يعلم أعوذ بكلمات
Su ne: a'udhu bi kalimati la tammati min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahrurun. Ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga fushin Allah ko sharrin bayinsa ko waswasin shaidanu, ko a ce shaidanu sun zo inda nake.
قال وكان عبد الله بن عمرو
Yace Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya kasance yu'allimuhunna, yana sanar da su, man akala, ga dukkan wanda yake ya kai matsayin tamyizi, yana da hankali, min banihi, daga 'ya'yansa ƙanana. Wa man lam yaqil, wanda bai kai matsayin ya fahimta ba, yakan rubuta a ya rataya shi ga ɗan, ya rataya ga shi yaron.
كتبه فعلقه
Wannan addu'ar shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sahabin manzon Allah, ɗan sahabi, shi sahabi ne, mahaifinsa ma sahabi. To ya kasance yana koya wa 'ya'yansa wanda yake sun kai munzalin hankali, wanda kuma suke ba za su iya karantawa ba, to sai ya rubuta ya rataya musu.
قال الترمذي حديث حسن.
Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa.
وفي رواية
A wata ruwaya ta Ibn Sunni, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kai ƙara ga manzo cewa shi ya fi manami, yana yawan firgita a bacci, yana yawan firgita a bacci.
جاء رجل فشكا أنه فقال رسول الله صلى الله
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi,
إذا أويت إلى فراشك
idan ka taro ga shimfiɗarka, ka ce, ina neman tsari, ina neman kariya da kalmomin Ubangiji cikakku daga fushin Allah da kuma sharrin bayansa, ina neman tsari daga waswasin shaidanu, ko a ce shaidanu sun zo inda nake.
فقل أعوذ بكلمات الله من غضبه ومن همزات فقال
Sai mutumin ko ya zamo ya faɗi wannan addu'ar, sai wannan tsoron ya tafi daga gare shi, ya daina firgitar.
فذهب عنه. باب ما يقول
Babin abin da ake buƙata ya faɗa idan ya ga abin da yake so a mafarki, ko ya mafarki da abin da baya so, ya mafarki da abin da baya so.
أو يكره. روينا في
Mun ruwaito a cikin Sahihul Buhari daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
أبي سعيد رضي الله عنه أنه سمع إذا رأى أحدكم رؤيا
idan ɗayan ku ya mafarki da abin da yake so, to wannan mafarkin albishir ce ta zo masa daga wajen Allah, ya gode wa Allah akan wannan mafarkin da ya iya faɗa wa mutane ma.
فإنما يحدث بها. وفي رواية
A wata ruwayar kuwa, amma kada ya ce zai faɗi mafarkin nan nasa na abin da yake so sai ko ga wanda suke masoyansa, kai ya faɗa wa kowa da kowa sai wanda yake masoyi.
لا يحدث بها وإذا رأى غير مما يكره فإنما هي
Idan ya ga wani wannan kuwa daga abin da baya so, to irin wannan mafarkin daga wajen shaiɗan ne.
يستعذ من شرها.
Ya nemi tsari da Allah daga sharrin wannan mafarkin.
ولا يذكرها لأحد.
Kai ya faɗa wa kowa ma gaba ɗaya.
إنها لا
In ya ɗau wannan matakin a kanta, to ba za ta cuce shi ba, mafarkin ba zai cuce shi da komai ba.
وروينا
Mun ruwaito a Sahih Buhari da Muslim daga Abi Qatada, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarki kyakkyawa, a wata ruwayar mafarki dai ta kirki daga wajen Allah ne.
عن أبي قال الرؤيا وفي رواية الرؤيا من الله والولو
Mafarke-mafarke na banza kamar mafarkin cewa ana wasa da mace ko ana saduwa da mace, wannan shaiɗan ne yake kawowa.
ومن رأى شيئا
Wanda ya mafarki da abin da baya so,
فلينفث عن شماله
to ya tofi daga hagunsa sau uku, ya nemi tsari da Allah daga shaiɗan.
ثلاثة وليتعوذ فإنها
Wannan mafarkin ba za ta kware shi ba, za ta cuce shi da komai ba.
وفي رواية ليبصق
A wata ruwaya ya tofa yawo badala falyanfus, a maimakon falyanfus.
والزاير أن المراد
Abinda ake nufi an nafsu da aka ce falyanfus din, ana nufin dai tofin irin wannan, wato wanda za a buɗe baki a ɗan busa ba tare da yawo ba.
وهو نفخ
Shine busawa tattausa da ba yawo tare da Mun ruwaito a Sahih Muslim daga Jabir ibn Abdullahi, Allah ya ƙara yadda gare shi,
لا ريق معه. وروينا في عن جابر أن رسول الله
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce,
إذا رأى أحدكم الرؤيا
idan ɗayan ku ya mafarki da abin da baya so, to ya tofi daga hagu da shi sau uku, ya nemi Allah ya kare shi daga shaiɗan har sau uku,
فليبصق وليستعذ وليتحول عن جنبه
ya juya daga haƙarƙarin da da yake kai. Inda yana bacci a haƙarƙarin dama, to ya koma na hagu; inda yana bacci a haƙarƙarin hagun, to ya koma na dama.
وروى الترمذي من رواية
Turmizi ya ruwaito daga ruwaya Abi Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam,
إذا رأى أحدكم رؤيا
idan ɗayan ku ya mafarki mafarkin da baya so,
فلا يحدث بها أحدا.
kai ya ce zai faɗa wani, ya tashi daga baccin ya ta sallah.
وليقم. وروينا في كتاب
Shikenan ya yi maganin wannan mafarkin. Mun ruwaito a littafin Ibn Sunni ya faɗa a hadisin, idan ɗayan ku ya mafarki da abin da baya so, ya tofi sau uku daga hagu da shi,
وقال إذا رأى أحدكم فليتفل عن يساره ثم يقول
summal ya sannan ya ce, ya Ubangiji, haƙiƙa ina neman ka kare ni daga aikin shaiɗan da munanan mafarke-mafarke.
اللهم سيئات إنها لا تكون.
Shi kenan in yi wannan addu'ar ba abin da zai afku, mafarkin ba zai ga natijan mafarkin ba, abin da baya son ba zai afku ba.
باب ما يقول
Babin abin da ake so ya faɗa idan aka faɗa masa an yi mafarki.
وروينا في كتاب
Mun ruwaito a littafin Ibn Sunni cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wanda ya ce da shi na yi mafarki, manzo Allah ya ce hairar ra'aita wa hairan yakunu, in Allah ya so abin da kai mafarkin nan da shi alheri ne, zai zamo alheri.
أن النبي لمن قال له قال وفي رواية خيرا تلقاه
A wata ruwaya alheri ne zaka gamu da shi,
وشرا
tuƙahu, ba shari ne da za a kare ka daga gare shi.
خيرا لنا
Mafarkin da kai alheri ne gare mu, sharri ne kuma ga waɗanda suke maƙiyanmu.
شرا على والحمد
Walhamdulillahi rabbil alamina. To ya faɗi wannan. To alhamdulillah, cewa hairan wanda ya mafarkin a faɗa masa cewa hairan talqahu wa sharran tuqahu. Ya yi wa ce tuqahu daga waƙahu ya ƙihi, da an gina za a ce wuqiyahu ko yuqahu. Alheri ne gare mu, sharri ne ga maƙiyanmu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sai mu tashi babul hassi ala du'a'i wal istighfari. To alhamdulillah. Na'am.
Kamar wannan hadisi wanda na Abdullahi bin Amr za a iya ɗaukan kamar hujja akan laya?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, gashi sahabin manzon Allah ɗaya daga cikin malaman sahabbai ma Ya ne wa ‘ya'yansa laya da wannan addu'ar, ai hujja ce ƙwarai kuwa, hujja ce kan cewa yin laya abu ne sananne, ba masu cewa bid'a ce kuma su ce ma ba kyau ba gaba ɗaya, ko ma su zarce su ce ai laya shirka ce. Yawa in akwai hadisin da aka ce laya shirka ce, to akwai layar da ake nufi, amma ba laya da yake an rubuta ƙur'ani ko sunayen Allah ko abin da yake an san shi ba.
Na'am, akaramakallahu, kamar babin farko da aka fara kawo hadisansa na addu'o'in wanda in ya farka aka.
Haka wanda aka ce ya kasu kaso biyu, akwai wanda shi da ya farka ɗin ya tashi kenan.
Na'am. Shin kamar wanda baya cikin tsarki in ya farka zai iya yin wannan ko?
Zai iya yi sallah ce ba za a yi ba tsarki ba, amma ko da ba tsarki ya iya duk wannan addu'o'in da aka faɗa.
Na'am.
Yawwa, inda tsarkin ya fi kyau, amma ko da ba tsarkin ai a iya yi. Masha Allah, alhamdulillah, makaranta Fatiha ɗaya, salatul Fati uku.